To, muna cikin wannan halin kakanikayi da muka tsinci kanmu a cikin ƙasa ta Najeriya, sai ga wani Allah ya kawo wasu manyan sojoji wanda suke ranar jiya Juma'a da suke sallah a masallaci. So babban sojan nasu ya tashi yana musu huɗuba domin su bi yanda ya kamata domin su kawo ƙarshen wannan tashin hankali a ƙasa ta Najeriya. Ga dai yanda abin da yake kamata nan za ku gani, ku kalli bidiyon tun daga farko zuwa ƙarshe, za ku ga inda sojojin suka yi tashi suka yi kulan bakin wake, kulun bakin wake, suka shiga daji har aka Allah ya ba su nasara suka kashe mai gidan Bello Turji, wato Halilu Sububu. Idan kuka biyo ni a gaba gaba za ku gani komai da komai da idon ku. Ga sanan nan inda suke addu'o'in su. Na ce to dan Allah kowa ya saurara, ka mana subscribe, ka mana sharing, ka mana like domin ku ci gaba da ganin wannan komai da komai da idon ku. Ga sanan nan inda suke addu'o'in su. Na ce to dan Allah kowa ya saurara, ka mana subscribe, ka mana sharing, ka mana like domin ku ci gaba da ganin wannan al'amura namu. Duk abin da muka dora za ku same shi insha Allahu ba tare da kun samu tangarɗa ba. Ya Ubangiji, fatan da muke yi, Ubangiji Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya. Da abin da yake cikin ra'ayinka, ka mana comment a cikin wannan bidiyo, ka faɗa mana ra'ayinka, ka faɗa mana abin da kake buƙata. Idan mun yi kuskure, muna buƙatan gyara. Sannan kuma muna so ku mana comment da Allah ya ba mu nasara. Na gode. Na kuma magana Dimalan Abbas TV.
Ubangiji Allah, kai ka kera ƙasa da abin da ke cikinta, kai ka kera muka halicce mu. Ya Ubangiji Allah, wannan bai maka wahala ba. Ubangiji Allah, kashe su Bello Turji da dukkan masu goyon bayan su a cikin siyasa da cikin tsayin siyasa da cikin duk masu kuɗi da sauran makamantan duk masu ba su goyon baya da taimakon su, Ubangiji, ba wahala ne a gare ka ba. Ya Ubangiji Allah, ka tsine musu albarka. Ya Ubangiji, duk wanda yake neman mana bala'i a Najeriya, Ubangiji Allah, ka tsine masa albarka. Allah, ka wulaƙanta shi, Allah, ka kaskantar da shi, Allah, ka sa ya yi mutuwan kwando, ya yi mutuwan kare. Ubangiji Allah, ka gafarta mana kurakuran mu, ka ba mu zaman lafiya, kare mu. Ya Ubangiji Allah, duk yadda sojan Najeriya yake, Ubangiji Allah, ka bashi ƙarfin gwiwa, ka bashi nasara, ka cire mai tsoro, ka bashi nasara kamar yadda muka rubuta a logon namu, nasrun min Allah wa fathun qarib. Ya Ubangiji Allah, nasara na gurin ka ne. Muna neman nasara akan dukkan wani azzalimi, ɗauka daga bandit da barayin shanu da barayin mutane da Boko Haram da duk masu ba neman Najeriya lalace. Ubangiji ya Allah, kai ne idza qada amran fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Ya Ubangiji ya Allah, ka so ƙasar mu ta gyaru. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da hikima. Ya Ubangiji Allah, mun danganta komai zuwa gare ka. Ya Ubangiji Allah, dukkan mu da muke zaune, kowa da bukatunsa, Allah Ubangiji, ka biya mana bukatunmu. Mu nemi gafara a gurin Allah subhanahu wa
Right.
Musulmin ƙwarai baya sata da bindiga. Musulmin ƙwarai baya kama wani azabta shi. Musulmin ƙwarai baya kama wani karɓi kuɗin dukiyarsa da ƙarfi da yaji. Dukkan wannan haramun ne a cikin musulunci. Idan da baka sani ba, yanzu ka sani cewa haramun ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya mu zaman lafiya da baki ɗaya. Ya Ubangiji Allah, kai ne Allah, babu wani Allah bayan kai, babu wani wanda za a roƙa wanda ya wuce kai. Ba mai kashewa sai kai, ba mai rayawa sai kai, ba mai bada aran lokaci sai kai. Ya Ubangiji Allah, mun mika irin su Bello Turji da duk masu goya musu baya a cikin 'yan siyasa, a cikin sojoji, a cikin 'yan sanda, a cikin DSS, a cikin ƙasashen duniya, duk wanda suke ɗaukar nauyin su ko suke ba su shawara ko suke goya musu baya, Ubangiji ya Allah, idan ba su ne ka shirye su, idan ba wasu ba ne, Ubangiji Allah, ka la'ance su. Ubangiji Allah, ka musu kisan wulakanci. Ya Ubangiji Allah, ka wulaƙanta su, su kuma ka Najeriya na ci gaba, a zauna lafiya, komai yayi arha.
Kuma ya zama ana cikin kwanciyar hankali. Ya Ubangiji, ya Allah, kai ne wanda kai sama babu abin da ya tare shi ba, kuma ka gan shi a gurin wani ba. Saman kuma ba ɗaya ba, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta bakwai. Ya Ubangiji, ya Allah, duka tsakaninsu babu filan da ya riƙe shi, kai ka kera shi, wannan bai maka wahala ba. Ubangiji Allah, kai ka kera ƙasa da abin da ke cikinta, kai ka kera maka halicce mu. Ya Ubangiji Allah, wannan bai maka wahala ba. Ubangiji Allah, kashe su Bello Turji da dukkan masu goyon bayan su a cikin siyasa da cikin saman siyasa da cikin duk masu kuɗi da sauran makamantan duk masu ba su goyon baya da taimakon su, Ubangiji, ba wahala ne a gare ka ba. Ya Ubangiji Allah, ka tsine musu albarka. Ya Ubangiji, duk wanda yake neman mana bala'i a Najeriya, Ubangiji Allah, ka tsine masa albarka. Allah, ka wulaƙanta shi, Allah, ka kaskantar da shi, Allah, ka sa yayi mutuwan kwando, yayi mutuwan kare. Ubangiji Allah, ka gafarta mana kurakuran mu, ka ba mu zaman lafiya, kare mu. Ya Ubangiji Allah, duk yadda sojan Najeriya yake, Ubangiji Allah, ka bashi ƙarfin gwiwa, ka bashi nasara, ka cire mai tsoro, ka bashi nasara kamar yadda muka rubuta a logon namu, nasrun min Allah wa fathun qarib. Ya Ubangiji Allah, nasara na gurin ka ne. Muna neman nasara akan dukkan wani azzalimi, ɗauka daga bandit da barayin shanu da barayin mutane da Boko Haram da duk masu ba neman Najeriya lalace. Ubangiji ya Allah, kai ne idza qada amran fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Ya Ubangiji, ya Allah, ka so ƙasar mu ta gyaru. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da hikima. Ya Ubangiji Allah, mun danganta komai zuwa gare ka. Ya Ubangiji Allah, dukkan mu da muke zaune, kowa da bukatunsa, Allah Ubangiji, ka biya mana bukatunmu. Mu nemi gafara a gurin Allah subhanahu.